Me yasa ba a kafa Isra'ila a cikin ƙasar Amurka ba? Wannan tambaya ce wadda na iya zama kamar wani abu baƙo. Amma an taɓa tattauna wannan ra'ayi da gaske, kuma har yanzu wannan ra'ayi yana daga cikin abubuwa da suke cikin kwakwalen wasu. Mu koma lokacin da aka fara gabatar da batun kafa ƙasar Yahudawa a ƙasar Amurka. A ƙarni na 18, wani mutum mai suna Mordecai Manuel Noe ya gabatar da wannan ra'ayi. Noe, wanda a shekara ta 1813 shine ƙaramin jakadan ƙasar Amurka a Tunisia. Daga baya kuma ya bayar da shawara ta kafa ƙasar Yahudawa mai suna Ararat a wani tsibiri mai suna Grand a kogin Niagara a jihar New York ta ƙasar Amurka. Ya gabatar da wannan shawara a cikin ƙarfin gwiwa, ya sayi ƙasa, har ma ya sanar da wannan shiri a cikin shekara ta 1825 a yan wani taron gwamnati. Mordecai Manuel ya yi kira ga Yahudawa a duniya a duk inda suke su hijira su koma zuwa ƙasar Amurka su zauna a wannan sabuwar ƙasa ta Yahudawa. Har ma ya gina majami'a kuma ya kafa alluna a ƙofar harabarta wanda ke nuna cewa Ararat, birni mafaka na Yahudawa na Mordecai Manuel Noe, an kafa shi ne a shekara ta 50 bayan samun 'yancin kai na Amurka. Amma bayan mutuwar Noe, ra'ayin ya koma ƙarshe kuma an manta da shi. Amma yayin da lokaci ya wuce, babu wanda ya yi magana game da samar da Isra'ila a ƙasar Amurka. A maimakon haka ma, wasu wurare irin su Uganda da ƙasar Palestinu an tsara su a matsayin wuri wanda ya dace domin wannan aiki. Amma har yanzu wannan tambaya tana nan a cikin zukatan wasu masu fafutuka na yaƙi da mamaya akan cewa me yasa bai kamata a kafa ƙasar Isra'ila a cikin ƙasar Amurka ba, ƙasar da take kashe maƙudan kuɗaɗe domin tallafa mata. Ta lokacin da aka kafa Isra'ila a shekara ta 1948, Amurka ta kasance ɗaya daga cikin manyan masu goyon bayanta. Wannan tallafi ya ƙara ƙarfi sosai a cikin shekaru 76 waɗanda suka gabata, wanda kuma a wasu lokuta ya zama mafi mahimmanci matuƙa fiye da muradun Amurka ita kanta. Wannan goyon baya mara iyaka ya haifar da tambayoyi da yawa a cikin zukata na masu tunani a faɗin duniya. To me yasa haka? Me yasa jami'an Amurka suke bayar da irin wannan mahimmanci ga Isra'ila? John Mearsheimer da kuma Stephen Walt mashahuran masana ne akan alaƙar ƙasa da ƙasa. Sun yi ƙoƙari matuƙa wajen amsa waɗannan tambayoyi ko kuma wasu daga cikin tambayoyin a wani littafi mai suna The Israel Lobby and American Foreign Policy. Akwai wata tambaya: idan Yahudawa suna buƙatar ƙasa mai cin gashin kanta, me yasa sai ta hanyar mamaye ƙasar Falasɗina ne kawai za a cimma wannan buƙata? Me yasa ba a zaɓi wata ƙasa ta Turai ba? Me yasa yammacin duniya suke goyon bayan Isra'ila, ba su samar da wurin da za a kafa Isra'ila a cikin ƙasashensu ba? Wasu manazarta suna ganin cewa wannan tallafin ya wuce batutuwa na Yahudawa da Isra'ila. Tun shekaru da dama da suka gabata, Amurka da wasu masu riƙe da madafun iko a Gabas ta Tsakiya sun baiwa waɗannan tsare-tsare na siyasa. Kasancewar Isra'ila a Gabas ta Tsakiya ya baiwa Amurka damar yin amfani da albarkatu na makamashi na wannan yanki da samar da babbar kasuwa domin sayar da makamai, da kuma faɗaɗa tasirinta na siyasa a yankin ta wata hanya. Wannan wata hanya ce ta tabbatar da ikon Amurka da manufofinta. Wasu kuma sun ce ta hanyar yin amfani da Isra'ila domin ci gaba da rigingimu da yaƙe-yaƙe a yankin, da kuma Amurka na samun damar yin tasiri da kuma sanya ƙasashen Gabas ta Tsakiya su dogara da ita. Wannan manufar ta baiwa Washington damar ci gaba da kasancewa babbar mai taka rawa a yankin da kuma kiyaye muradunta. Amma tambayar ita ce, shin Amurka da gaske manufarta ita ce goyon bayan Isra'ila da kare ta, ko kuwa tana da wata ɓoyayyar manufa ta daban? Wannan goyon baya mara iyaka da kuma waɗannan ɓoyayyun manufofi na Amurka abu ne wanda yake cikin duhu ga mutane da dama. Menene ra'ayinku? Shin goyon bayan da Amurka take baiwa Isra'ila saboda dalilai na tsaro ne kawai? Ko kuwa akwai wani batu na daban wanda ya wuce hakan?
Ku bayyana mana ra'ayinku kuma ku shiga cikin wannan tattaunawa.